Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Nan zuwa awa ɗaya daidai in an buga ƙarfe 9 agogo na Nigeria, wato 8 p.m. GMT na daren nan. Sheikh Malam Yakub Sahibu Raddi ya join mu on Kibla FM. Wannan bawan Allah sunan shinga da na fada Sahibu Raddi, waɗanda suka san shi suka ce wai ya zo karatu bai wasa, kuma wai ya zo in zai raddi kan wani magana, wai malamai sun san kamar sun gamu da malami, domin ana watsa ƙwaƙwalwa ne at the highest level. To shi zai zo on Cable FM ya zauna kan kujeran nan, sannan ya yi magana. Maganan da zai yi kuma a auna shin zai kawo wani abu ne da yake in an buɗe waya a kira shi zai ya kare kanshi, ko dai a'a zai zo ne ya zo ya yi magana a buɗe waya kuma she bacci. Ba mu sani ba. Amma wannan bawan Allah ya bi da mu wurare daban-daban. Magana ya yi very engaging, very engaging. Wannan bawan Allah kuma almajiri ne na Sheikh Dr. wato Abdul Jabbar. Almajirin shi ne, yana cikin almajiran shi, yana cikin almajiran shi. Amma wasu position da views da yake riƙe da shi, wasu suka ce wai son rai ne, amma bai ya defend positions nan sam inda ya karatu za yi. Shi kuma ya ce wasu faɗi abin da za su faɗi duka, in ya zo yau ƙarfe 9 agogo na Najeriya, wai sun sha raddi da hujjoji. Ya ce wai ba wani malami kuma da zai zo ya jara wannan abin ya survive. Duk malamin da zai zo ce zai shiga cikin maganan, wai ya san kama ya gamu da malami. Ta wannan magana gaskiya shi ne lokacin ya kai a duba mai sahibu raddi zai zo faɗi. Allah kai mu lokacin, Allah kai mu. Shi na don Nigeria ƙarfe 9, Ghana ƙarfe 8 za a yi wannan shiri. In lokacin ya kai, ba a zuwa gaya Kibla FM, ba shigowa gaya, ba kira gaya. Shi wannan malamin ya shirya ne, ya shirya da zo ko da a wara ya shirya ne ko da zai zo ne kawai? I don't think, ban samani zai zo kawai ba ne. I don't think so. Da ya zo da hujjojin shi ne, amma da ya zo gaya, almajirai da malamai da za su saurara su da su gano. Kuma nan kadan da muka fahimce kuma in ya zo gaya ne mun kama shi, inda ya zo gaya mun kama shi. Allah kai mu. Peace.